Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 57. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda Moda ganin yanayinsa ya saka ta juya zuwa wajen firij ta ɗauki ruwan gora mai sanyi tare da tsiyayawa a farin kofi. Ta ƙarasa kusa da Sadauki tana cewa, "Sha, sha Sadauki." Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Bai yi magana ba, sai tsira Moda da kallo da yayi. A hankali ta kama hannunsa tare da saka glass cup ɗin a hannunsa. Ya amsa still yana kallonta. Ya matsa hannunsa, cup ɗin ya yi ƙara ya fashe. Jini ya fara zuba. Hankali tashe Moda ta ce, "Akan mace kake neman kashe kanka, Hamza? Baka tunanin ni da Professor?" Murmushi kawai ya mata, idanuwansa na ƙara rinewa. A hankali kuma numfashinsa yana maimaita sunan Prof, irin bai gane ɗin nan ba. Can ta ce, "Baka da hankalin? Baka tunanin halin da za mu shiga ni da mahaifinka? Kai kaɗai muke da shi fa." Yayi baya yana tura hannunsa cikin suma, har yanzu jikinsa rawa yake yi, musamman tsokar ƙirjinsa ta cikin zuciyarsa. "Oh, your husband? What?" Sai kawai ya girgiza kai ya juya baya. Ya ɗaga kansa sama tare da ƙura waje guda kallo. Tsoro ya kama Moda. Kar wani abu ya taɓa tunanin Sadauki. Ta sauko daga upstairs da sauri tare da ɗauko wayarta. Three missed call ta yi wa Professor amma ba a ɗaga ba. A na huɗun ta samu aka yi picking. Muryar da ta ji ya saka ta yi baya tare da neman waje ta zauna bisa tiles. Wani irin bugawa ƙirjinta ke yi mata, ta kasa furta komai. Sai da aka ce, "Hello, who is on the line?" Hajji Azizar ta haɗiye miyawu mai yauƙi da ya tsaya mata can ciki ta ce, "Matar mai waya ce. You can give the phone hours on him." Matar mai wayan ce, "Ki bashi wayar idan yana kusa." Baya kusa, yana kan. Shh! Stop this nonsense. Mijina nake nema ba ke ba. And zan miki warning. Idan na sake kira kika ɗaga mini waya, I will show you the other side for me. Har ke wace ce da zaki ɗaga kina yi min rubbish? Who are you? How dare you? Eh? Faɗa sosai Hajji Azizat ke yi. Dama mai haƙuri bai iya nuna ɓacin rai ba. Ƙit ta ji an kashe wayar. Tunani ta shiga yi a kanta, wace ce ita? Menene haɗinta da Professor? Har take ɗaukar wayarsa kai tsaye. To wace ce ita? Waye ba ta damar haka? Ta miƙe tsaye ta fara kai kawo. Can wayarta ta fara ringing. Layinsa ne ta gani ta ɗauki wayar. Tun kafin ta yi magana ta ji ya sauke ajiyar zuciya mai nauyin gaske ya ce, "Sorry wife, wallahi wata." Hajiya Azizat ta katse shi da cewa, "It is okay. I trust you. Ban taɓa saka zargi a aurenmu ba tsawon shekarun nan. Amma matata, ki tsaya mana ko sau ɗaya ne miki bayanin wacece ita a gurina." "Sweetheart, bana buƙata ko wacece ita, na san bata da wani important a wajenka. Kuma ai duk lalacewar abu ai matarka matarka ce." Ya sauke numfashi ta wayar ya ce, "Haka ne, that is why I always madam. Ya akai? Ni da ɗanka Sadauki muna buƙatar ka, don Allah don Annabi. Dan darajar iyayenka ka ba mu lokacinka, Professor. Muna da damuwa, muna da matsala, muna tsananin buƙatar ka kusa da mu. Amma koyaushe kana nisanta kanka da mu, why? Aikinka ya fi mu ne? Sadauki na cikin matsala, Prof. Na kasa jurewa, kullum baya bacci. Yana jiran zuwanka amma ko da yaushe baka dawowa. Kai ne mutum, kai ne sakatare ya kira ka. Kai ne MD yana neman ka. Gashi ka cusa kanka a siyasa. Ya kake so mu yi da ranmu? Ba mu da abokan fira. Ba mu da abokan fira, kai ba bari na kake na fita ko ina ba, ko wajen 'yar uwata da muke gari ɗaya. You did not allow me to go. We need you there. Ba ma buƙatar kuɗi ko wani abu. Kai kawai muke so a kusa da mu, ka yi mana wannan alfarmar." Ya yi shiru ya kasa magana, yana tsananin kishin matarsa da son matarsa. Yana jin tsoron ta fita wani ya ganta. Gani yake kamar za ta aikata abin da yake yi ita ma. Shi kanshi ba shi da wani dalili na tarayya da wasu matan. Matarsa bata rage shi da komai ba. Ya ɗauki hakan a matsayin babin ƙaddararsa ne. Tsananin jin kunyar ta ya saka Professor kasa magana ya tace, "Can you? Za ka iya?" A hankali ya ce, "Ina kan hanya, zan zo yanzu." Kashe wayar ta yi. Lokaci zuwa lokaci sai ta duba agogo. Ga Sadauki ya daina fita wajen aiki. Walwalarsa ta ragu, baya magana. Duk barkwancinsa ya kaɗaita da kowa. Tun yamma har aka yi magariba babu Professor. Lambar Taj ta kira ta ce tana son ganin sa ya taho mata da 'yar wajensa. Yana dariya ya ce, "To shikenan anti, amma zuwa gobe." "Babu damuwa. Za mu yi ko chat ne, Allah ya tsare ya taimaka," ya amsa da amin. Har ƙarfe 2 na dare Professor bai dawo ba. Ta sake nufar ta zuwa part ɗin Sadauki ta same shi a rufe.
Wayarsa a kashe, ta rasa yadda za ta yi. Tana sake kiran nambar Profesa ta ji a kashe. Kawai ta durƙushe a wajen tare da fashewa da raunataccen kuka. Profesa bayan kammala wayarsa ya juya ya kalli Talatu ƙanin Kurama ya ce, "So nawa zan ce miki kar ki kuskura ki ɗauki wayata?" Au haba, ni ma na yi maka wani idan ina tare da mutum bana buƙatar yana kula kowace mace. Ya ware ido ya ce, "Even my wife?" Ko ma wace ce, ai ka san da matar taka kake kula karuwa. Da shock ya ce, "Da kanki kike kiran kanki da karuwa?" Ta wani waske ƙugu tana kaɗawa ta ce, "Baka ji take na ba ne? Talatu ƙarin kunama? Ai ni guba ce, idan na kafa wa mutum ƙarina dole ya lalace, ka bi a hankali. Kar ka ja na yi maka asarar kujerar ɗan majalisa ɗin da kake nema. Kuma ba na ga kana rawar jiki ba. Muna tare da kai gaba ɗaya weekend ɗin nan. Da kake cewa ina kiran kaina karuwa. Ai ɗan iska baya tsoron a kira shi da ɗan iska. Mu fa wannan harkar shine kasuwancinmu. Ku ne kuke ɓoye kanku. But ni a yi shela a kira ni da Talatu karuwa ko a yatsa na." Nan da nan ta sauya wa Profesa lissafi, ya mance da batun Hajiya Azizat da ɗansa ɗaya tal a duniya da ya kasa bashi lokacinsa. Har dare suna tare. Ƙarfe 3n dare ya shige Dubai wajen Anita uwar Shehu. Sai da gari ya waye ya haɗa haɗaɗɗen message na ban haƙuri da kalamai masu sanyaya zuciya zuwa ga Azizat. Cikin sa'a wayar na hannunta ta gani. Sai ta ji tausayin mijin nata. Komai yake yi saboda su ne yake yi don ya kyautata gobensu. A taƙaice ta yi masa reply da "Take care." Japan. A hankali ta juya tana sake shigewa cikin lallausan duvet ɗin saboda wani irin sanyi ke ratsa mata jikinta. Kwanansu 3 a ƙasar Japan ɗin amma ta kasa sabawa da weather ɗinsu. Kullum ƙasar cikin ruwan sama suke da zubar da dusar ƙanƙara. Ba ta son ruwan sama dama. Hakan yasa kullum tana cikin bedroom. Duk da cewa gidan ko alamun saukar ruwan sama ba za ka ji ba. Sai dai ka gani ta windows. Jin shigar sanyin ya tsananta a gargasar jikinta na miƙewa. Jin shigar sanyin ya tsananta. Gargasar jikinta na zubewa tana mimmiƙewa ya saka ta yaye duvet ɗin tare da yin miƙa, bakinta ɗauke da addu'ar tashi daga bacci. Dim light ne, hakan ya sa ba sosai take gani ba. Ta sauko da ƙafarta, duba da kayan baccin jikinta. Ta sauko da ƙafarta, duba kayan jikinta ta yi. Sai kuma ta yi baya tana lumshe idanuwanta, ta ƙanƙame ƙirjinta a hankali. Ta ware leɓɓanta ta ce, "Um abi." Idan ta tuna kokawar da suka sha wajen sauya mata kayan, har ta jije shi a wuya, abin dariya yake bata. Musamman yadda tana sane ta dinga bashi wahala. Wani irin haɗaɗɗen slippers ta saka, a hankali ta nufi falo, wanda ta ji ya ɗauki ɗumi. Tun daga nesa ta hango fararen ƙafafuwansa ya lanƙwashe su a saman glasses table. Zoom meeting yake yi, don haka bai ji motsin fitowarta ba. Hidayya kuma haɗa rai ta yi, ganin still jallabiya ce a jikinsa. MB Ustaz idanuwansa da suke lumshe ya buɗe yana sauraron mai maganar da yake cewa, "Kafin tsayawa takara, dole ne ka ajiye aikinka. Domin ana da wata 3 tsaida ɗan takara ake ajiye aiki. Kuma har yanzu baka ba mu amsar cewa ka amsa ko baka amsa ba." Ustaz ya jinjina kai, da gaske magana yake sanyi da kuma bayani, amma leɓɓansa sun yi nauyi. Ya rasa ta ina zai fara. Sai juna idanuwansa yake yi yana datsa leɓɓansa. Ga gashinsa da ke tai masa reto a goshinsa. "Sir, please, ko don al'umma ka ceci wannan jihar tamu daga hannun 'yan kama karya. Domin ana mana kashin dankali ne. Wahalar fetur, babu NEPA, babu abinci, securities, abubuwa da yawa, muna da tabbaci a kanka. Allah Subhanahu wata'ala shi ke da ikon ceton jihar mu, ba ustaz ba. Allah ya yafe maka da kalamanka. Ba zan iya mulki ba, shugabanci yana bani tsoro. Ban san me zan ce wa Ubangiji na ba. Ko shugabancin cikin gidana sai an tambaye ni, balle kuma ɗimbin al'umma ka yi." Wanda suke meeting ɗin da shi kai tsaye ne, Ustaz ya ga yayi shiru. Ya kuma zuba bayan Ustaz idanu. Cikin sauri Ustaz ya rufe idanuwansa, sai yanzu ne ya ji bugun zuciyarsa ya sauya cikin sauri. Ya katse meeting ɗin yana rufe laptop ɗin. Wani irin nauyi ƙirjinsa ya masa. Ya ji wani abu mai tudu ya tokare masa. Ya dunƙule hannunsa waje guda, karan hancinsa ya jajir. Bai juya ba, a hankali ya yi baya tare da ɗaukar ruwa ya shanye tas. Hidayya kuma a hankali ta fara tafiya za ta shige part ɗin, domin a tunaninta bai ganta ba. Shi ɗin ma ya rabu da ita ne ya ga ƙarshenta. Ta yi sauri ta shige, ya girgiza kai kawai. Ya rasa dalilin wannan kunyar, da ba haka take masa ba. Tunda aka ce shi ne mijinta kuma ta yi accepting nashi, shikenan take jin kunyarsa.
Addu'a ɗaya yake, Ubangiji ya sa ba kallon uba take masa ba. Bayan minti 15 ta fito sanye da riga body short da wani wando mai kauri iya gwiwa. Ta ɗaura hula a kanta, zanen ƙunshinta raɗau da shi, ta yi fresh abinta. Baƙar fatarta ta sake fidda asalin kalarta. Wani irin baƙi ne mai masifar kyau. Ta ƙarasa wajensa ta zauna dab da ƙafafuwansa, ta zuba wa yatsun ƙafar ido. A hankali kuma tana danna yanayin kunyar tata da ɗaga kai suka haɗa ido. Ta yi saurin ɗauke nata. Ashe ita yake kallo. Ta miƙa hannun dama ta ce, "Good morning, Abi." Jin bai saka hannun nasa sun yi musabaha kamar yadda suka saba ba, ya saka ta turo baki tana shagwaɓa fuska ta ce, "To ni me na yi maka ne? Ka yi haƙuri don Allah, Abi." Ya yi shiru, ta juya gaba ɗayanta ta ga waya yake dannawa. Tunaninta ya bata ƙila da Mardiya suke chatting. Lovely and sweetness. Da sauri ta miƙe tsaye tana fashewa da kuka. Ya bi bayanta da lallausan murmushi ya saki yana miƙewa tsaye tare da bin bayanta. Ya same ta shashshaɓar kuka take yi tana tsaye gaban madubi. Gently ya ƙarasa inda take ya tsaya. Za ta gudu ya yi saurin riƙo ƙugunta da tafin hannayensa. Ya jawo ta tare da haɗe bayanta da ƙirjinsa. Ya riƙe ta a jikinsa tare da rungume ta tsam a ƙirjinsa. Murya can ƙasan maƙoshi yana goga mata sajensa da hancinsa ya ce, "Allah ya yafe miki ustaza, wa ke fushi da miji?" A'a ni ni. Kuma haka ake gaisuwa? Kina neman rabauta a ƙarƙashina kuwa? To ba kai ba ne ba? Ya juyo da ita. Tare da zuba mata idanuwa ya dinga kallonta. Sai kawai ta ga ya ɗaga ta ya ɗora ta saman madubi ya shiga dudduba mayukan wajen ta ce, "Me kake nema?" Ya mata shiru sai da ya gama hargitsa wajen ya ɗago ya sake kallon ta can ya ce, "Wane irin turare kike using da shi?" Da yatsa ta nuna masa wani mai na aloe vera. Sai ya girgiza kai, sai ya matsa ya sake riƙe kafaɗunta ya shafa. Da sauri ta rufe ido saboda amsawa da jikinta ya yi. Ya sake murza fatar. Wani irin laushi da santsi haɗi da taushi yake ji. Bai taɓa jin abu mai laushi kamar fatar jikinta ba. Ga ta dai baƙa amma fatar tana shirin sa shi ya yi abin da bai niyya ba. Ita dai kanta a ƙasa bata san halin da yake ciki. Muryarsa ba ta fita sosai ya ce, "Mm, mhm." Har zai juya, sihirtaccen ƙamshi na asalin haɗaɗɗiyar kwalakcan Nana da wata shekararriyar humra ta Nana ya shiga hancinsa ya shaƙe shi da kyau. Ya damƙi hannun Ridayya ya sauko da ita ƙasa. Cikin sauri a kasalance kuma ya zura hancinsa da kyau a wuyanta. Ƙamshin ya zauna masa sosai, ya yi masa wani irin daɗi. So yake ya tantance ƙamshin wanne irin turare ne, amma sai ya kasa. Sai ya ƙara ɗora hancinsa a saman ƙirjinta. Ya yi saurin riƙe kansa ta ce, sai ya ƙara ɗora hancinsa a saman ƙirjinta, ta yi saurin riƙe kansa ta ce, "Abi." Sauran abin da take ji ya sa ta ja sunan nasa, tana riƙe shi. Jikinta ya ɗauki rawa da karkarwa, bata taɓa zaton haka ba. Sai gashi Ustaz ya rikiɗe mata zuwa wata sumba, ta fara shashsheƙar kuka tana yayyarfar da hannaye. Ya ɗago kansa ya dube ta. Ya dake shi kanshi ya ji kunya ganin yadda ya wa jaririyar tasa. Ta dinga yarfa hannu tana ɓoye ƙirjinta ta mayar da rigar. "Kin bar ni da yunwa." Ya saurin ficewa don ba shi da abin faɗa. Jiya ma kamar zai yi zazzaɓi wallahi. Bai taɓa tunanin haka al'amarin yake ba. Yana zaune saman kujera can ya miƙe ya nufi bedroom ya shiga wanka. Ya yi kyau iya kyau. Ya saka armless da wando iya gwiwa. Samun kansa ya da ƙarewa kansa kallo. Sai ya ji yana son saka turare ko Ridayya za ta shaƙa wata ran. Ya fito fuskarsa wasai kamar bai yi komai ba. Ya samu Ridayya zaune ta jera breakfast ɗin. Ya zauna saman kujera. "Ba na abin da kika yi." Ta buɗe plate. Ƙwai ta soya mai yawa da kuma soyayyen dankali. Ta haɗa masa green tea. Ta saka spoon ta miƙa masa da hannu bibbiyu. Ya amsa ya ɗora a cinyarsa. A hankali ya dinga ci abincin ya ji yana ratsa shi. Suka yi shiru can ta ji ya ce, "Zo mu gaisa mana, Ummu Bilal." Ta miƙe tana ƙoƙarin zama ya jawo ta saman cinyarsa ta ce, "Ina kwana?" Yana kwano. Murmushi ta saki domin ba sa ‘yar haka da shi ya ce, "Ya baƙunci, kina cikin aminci? Abi, wai ina ne nan?" Yana ba ta ƙwan a baki ya ce, "Japan." Ta sake yin murmushi ta ce, "Za ka saka ni a jirgin ruwa irin na 'yan Indiya?" Ya zuba mata ido yana ta cin abincin. Ya zuba mata ido yana ta cin abincin tana ta masa surutu da ya ƙi tankawa. Ta shiga yi masa wasa da gemu. Mamakin ƙuruciyarta da saurin manta abinta kawai yake. Ɗazu ya mata abu har ta kasa haɗa ido da shi.
Amma yanzu ta manta. Iya jirgin ruwan? What about the babies? Ka siya mini teddy babba mai irin tsayin title. Ya yi shiru yana girgiza kai. Ta sake cewa, wai baka da lafiya ne, Abi? Ya ɗaga mata duka girar guda biyu ya ce, haka na je. Ta yi shiru ta ce, Abi, ka amshi kujerar da suke maka magana saboda Allah da kuma al'ummar musulmi. Ina da tabbaci da kyakkyawar zuciyarka, kuma ina da yaƙinin za ka yi nasara. Kawai ka saka Allah a ranka, ni zan tsaya maka. Ai ka gani ma na isa yin zaɓe, kuma ina da voters card, zan zaɓe ka. I will be by your side, zan yi supporting naka. Kuma da ina da ƙawaye sai na saka duk su zaɓe ka. Kaga bana da su. Na san za a yi dace. Ubangiji yana bayan mai gaskiya. Kuma ai kana da ita. Kaga za ka zama gwamna, ka yi aiki mai kyau, wanda ko bayan baka nan za a yi alfahari da kai. Please say yes. To masu sauraro, duka-duka nan za mu dakata, sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba.
Nurfan, ke daga jin wannan sunan kin san akwai harka. Matso matso ‘yar uwa, an ce matsalar ‘ya mace ta ‘ya mace ce. Albishirinki, Nurfan ya zo miki da abubuwa da dama kamar haka. Nurfan yana taimakawa mata wanda suke fama da matsalar sanyi wato infection. Sannan yana taimakawa matan da ni'imarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Mace ba ni'ima, me mai gida zai yi da ita? Ai sai dai maneji. ‘Yar uwa, kin fi ƙarfin ai maneji da ke, to ki sha wannan magani mai suna Nurfan. Zai maido miki da martabarki a idanun oga. Macen da ta san kanta ba za ta bari a yi ba ita ba. Tabbas garin daɗi na nesa. Ko kin san Nurfan na maganin ciwon mara na al'ada? Wata za ki ga duk wata sai ta ziyarci asibiti saboda tsananin ciwon mara. To albishirinki, da izinin Allah ga maganin matsalarki. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa mai wari, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, kai da duk wasu matsalolin da ke addabar mata. Tabbas ‘yar uwa, idan har kina fama da waɗannan matsalolin, ba yanda za a ki iya gamsar da maigidanki ta ɓangaren kwanciyar aure. Tabbas wannan maganin mai suna Nurfan yana wanke mara ya fitar miki da dukkan wani datti na cikin mahaifarki. Domin murfi uku kacal za ki sha, za ki ga yadda fitsarinki zai koma. Za ki dinga ganin yadda kike fitsarar da datti da dukkan wani ƙazantar da suka cushe miki mara. Sannan take za ki ji wata irin ni'ima tana sauka a jikinki. Za ki dinga jin yadda tsigar jikinki za ta dinga tashi na cewa tabbas ke ma yanzu kin cika mace. Ga masu matsalar rashin filin wato sha'awa, su ma duka suna iya amfani da wannan magani mai suna Nurfan. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99.